Yawwa, da farko malam, za ka gabatar mun da cikakken sunanka da kuma dangantakarka da malam.
To, ni sunana Askiya Muhammad Sheikh Nasir Kabara.
Na'am.
Kuma ni ɗan uwa ne na jini ga shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda ni shakikinsa ne, kuma ni ne ma nake bin sa a ɗakin.
Na'am. To, zuwa yanzu, tun daga lokacin da ake ta labarin shi Malam Jabbar da yake ta fita nan da can, me wanne irin wani hali ake ciki, ko kuma me kuka sani dangane da sahihin shi maganar tasa?
Eh to, da farko dai gaskiya mun wayi gari ne kawai an je kai masa abinci, aka ce an ɗauke shi an fita da shi daga nan, kuma babu wani cikakken bayani da aka yi cewa ina aka kai shi, suwaye suka ɗauke shi, me ya faru, ya aka yi. Sai daga baya ne da aka ci gaba da bincike, su hedikwata na hukumar take kula da gidajen gyaran hali suka tabbatar da cewa an ɗauke shi ne an mai da shi gidan gyaran hali na Kuje wanda yake Abuja.
Na'am. To, tun daga lokacin da wannan sanarwa ta zo muku na cewa an mai da shi zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja, kun samu zantawa da shi malam?
Eh, maganar da ake ciki yanzu, akwai daga cikin yaransa wanda sun je sun gan shi kuma sun yi magana da shi, sun kuma same shi a cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
To, a ganin ku menene ya sanya canza masa guri?
To, wato ana maganganu iri-iri, wanda su hukumar kula da gidajen gyaran hali suna magana cewa magana ce da take da alaƙa da tsaro. Kuma mutane suna ta faɗi albarkacin bakinsu. Akwai masu magana cewa issue ne na wani clip da wani yaro ya wasu maganganu a social media. Sannan kuma akwai wanda suke alakanta abin da yanayin da yake faruwa yanzu halan a jihar Kano dangane da wato dambarwa da ta taso ta wani malamin addini, Malam Lawan Triumph, wanda aka hukumar ko in ce kwamiti na shura suka gayyace shi aka tattauna da shi dangane da wasu matsaloli da suka taso da suke da alaka da zargi na ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wanda su kuma suke ganin batun yana da alaƙa da musamman wani ɓangare na addini. Lokacin da wannan hamiyar ta taso ta shi Malam Lawan, an ga ɓangare na Izala sun ta yin maganganu, suna kira, suna wa'azi ga gwamnatin jihar Kano, har ma da barazana akan suna zargin cewa wato kamar za a saki Malam Jabbar, da haka suke gwamnati barazana kan cewa in ta sake shi, wasu ce barazana ba za su zaɓe ta ba, wasu maganganu dai iri-iri. To, an ka kawo duk irin waɗannan, kowa da irin nasa maganganun. To, amma dai mu abin da muke dubawa a nan shine wato a gaskiya wato akwai lauje cikin naɗi mu a tamu fahimtar dangane da batun canja masa waje da aka yi daga Kano zuwa Abuja. Abu na farko, yau Malam Jabbar sama da shekara 4 kenan yana wajen nan. Ba a taɓa tunanin canja masa waje ba sai a yanzu. Me yasa sai a wannan gabar da mun ji wasu ɓangarori suna ta yi wa gwamnati ƙalubale akan cewa in aka fitar da shi ba za su yadda ba, za su ɗauki mataki. Sannan na biyu kuma, gashi mun ga a ranar da aka yi muƙabala da Malam Lawan Triumph, a ranar kuma aka ɗauke shi aka canja masa gu.
Idan kuma ana magana ne na cewa ai akwai wani yaro da ya wasu maganganu a kafafen sada zumunta dangane da batun cewa za su fitar da shi ko wani abu makamancin haka, mu a namu tunanin ko a namu ra'ayin ko a fahimtar mu, idan har aka sami wani jita-jita ko wani ya yi wasu kalamai wanda suke na barazana da harkar tsaro, kamata a tsaya a bincika. Ba a ɗauki mataki kawai kai tsaye ba tare da bincike ba. Idan an samu wani ya yi wasu maganganun da ake ganin suna da barazana da harkar tsaro,
sai a
yi bincike a gani nan maganar da ya faɗa daidai ce, haka ne, akwai wannan shirin, babu shi, suwaye a ƙarƙashi. Bincike ya kamata a yi, bincike kuma shi zai tabbatar. Amma ba a yi amfani da kawai jita-jita na social media wanda kowa yana iya shiga ya faɗi albarkacin bakinsa, tun da waje ne wanda yake babu wani wanda ya isa ya sa wani ko ya hana wani. Ya zama a ce an yi amfani da wannan jita-jitar an zo an hukunta wanda bai ji ba bai gani ba. To mu muna ganin wannan gaskiya wato akwai lauje cikin naɗi. Domin abin da muke samun bayani yanzu, sakamakon daga cikin yaransa wanda suka je suka ziyarce shi suka yi magana da shi, hanyar da aka bi wajen ɗauko shi aka kawo shi ba hanya ce wacce take ta mutunci ba. Ba hanya ce wacce take mu za mu saki jiki mu san cewa wato yana hannun aminci ba. Domin rahoton da muka samu cewa lokacin da aka je aka ɗauko shi cikin daren nan ba amma ba shi damar ya tafi da komai dangane da abin da yake wato na amfani na yau da kullum da yake da su a wajen nan ba. Ba a ba shi dama ko maganinsa ba a ba shi dama ya ɗauka ba. Duk wani abin da yake amfani da shi a wajen nan a can ya baro su a Kano, aka kawo shi sun kimfakira ko babu wani abu a tare da shi. Kaga wannan shi nuna cewa kenan babu wani magana na cewa akwai mutuntawa, akwai magana ta karramawa, akwai magana ta kula ke. To mu wannan gaskiya da daga mana hankali akan cewa to lallai akwai lauje cikin nati, domin idan ba rami ya kawo maganar rami. Ai ya kamata idan salim alim za a ɗauki mutum daga wani waje a kai shi wani waje, a ɗauke shi cikin mutunci da duk kuma abin da yake na amfani na yau da kullum na wanda yake mu'amala da shi, da littattafansa da komai a bashi dama ya tafi da su. Kuma doka ma haka ta ce, ba inda doka ta ce dan za a canza mutum waje shi kenan a raba shi duk abin da yake amfani da shi na yau da kullum.
To yanzu me fatan ku ga hukumomi daga da hukuma dangane da wannan al'amari?
To kiran da muke yi na farko ga hukumar da wannan gidan kula da wato gidajen hali take ƙarƙashinsu, muna kira da su akan su tsaya su yi abin da ya dace wajen yadda za a ba Sheikh Abdul Jabbar kulawa, a kula da mutuncinsa, a kula da lafiyarsa, a kula da rayuwarsa. Domin irin wannan abubuwan idan ana barin su sakaka, wani abu ya zo ya faru ba a san kuma me zai biyo baya ba. Lalle lalle a tsaya a kula da lafiyarsa, a kula da mutuncinsa, a kula da rayuwarsa. Muna kira ga wannan ba iya wannan hukumar ba ma, dukkanin wasu hukumomi da suke da alaka da harkar tsaro a ƙasar nan da ita kanta gwamnatin, muna kiranta akan mas'ala ta Malam Abdul fa su sani ba mas'ala ce wacce take ta jihar Kano ba, mas'ala ce ta Najeriya. Ta shafi duk wani wanda yake ɗan Najeriya ne, kuma ta shafi dukkan wasu abubuwa da suka shafi harkar wato kula da mutunci na ɗan adantaka ta a matsayinsa na ɗan Najeriya, kuma wanda yake yana da mabiya yana da masoya miliyoyi a wannan ƙasa. Ya kamata lalle a kula da muru'arsa, a kula da lafiyarsa, a kula da mutuncinsa. Sannan kuma kiran da muke yi na biyu, ita kanta gwamnatin jihar Kano muna kira a gare ta. Bai kamata yanzu a ci gaba da tsare Malam Abdul Jabbar a daidai lokacin da ya ɗaukaka ƙara wata da watanni yana jiran a saurari ƙararsa ba. Lokaci da ya kamata a buɗe kes ɗin nan nasa a duba. A dubi abin da ya miƙa na wato ɗaukaka ƙara, a yi masa adalci. A dubi shari'ar nan da aka yi ta Malam Abdul Jabbar, A duba inda akwai abubuwa waɗanda suke an yi su na rashin adalci, na rashin wato bin ƙa'ida, a bi a yi masa adalci.
To yanzu
Domin bai kamata yanzu a ta zama da shi tsawon wata da watanni ya ɗaukaka ƙara, babu ranar da za a saurari wato abin nan ɗinsa ba.
To duba da shi Malam Jabbar, kamar yadda ka faɗa, yana da ɗimbin mabiya da kuma masoya. Me kiranka ga su mabiyansa da kuma al'ummar jihar Kano dangane da wannan dambarwa?
To, kiran da muke yi, a kwantar da hankali, domin daman mun sani cewa mabiya Malam Abdul da masoyansa mutane ne waɗanda suke masu bin doka, mutane ne masu nutsuwa, masu bin ƙa'ida. Domin tun da aka faru wannan dambarwa ba a taɓa samun su da wani abu wanda yake ya saɓa da shari'a ko ya saɓa da wata doka ko da wata ƙa'ida da ta wato saɓanin abin da yake na bin doka ba. Don haka a kwantar da hankali. Insha Allahu wannan lamari mu ‘yan uwansa da sauran waɗanda suke kan wannan al'amari muna ci gaba da bibiya, kuma insha Allahu sai mun tabbatar da cewa an masa adalci kamar yadda wato muke da wato ƙarfin gwiwa akan cewa in dai an bi kes ɗin na Malam Abdul an yi adalci, to insha Allah kuwa mun tabbatar da cewa abin da aka yi na zalunci da aka yi a kotun baya, Ubangiji zai kawo ƙarshen wannan abu. Don haka jama'a a kwantar da hankali, ba abu ne wanda yake za a ɗaga hankali a kai ba. Insha Allahu muna nan muna ci gaba da bibiyar wannan al'amari, kuma Allah zai kawo mana ƙarshensa. Abin da kawai muke buƙata shi ne addu'a. A ci gaba da addu'a domin komai yayi zafi maganinsa Allah, babu kuma abin da ya fi ƙarfin Allah. Don haka mu daɗa nacewa a ƙofar Allah wajen addu'a akan Allah ya yaye wannan al'amari, Allah ya kawo masa ɗauki, Allah ya kawo masa mafita, Allah Ubangiji ya sa a tabbatar masa da adalci dangane da wannan.